Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi. Wannan shi ne abin da yake faruwa da matan da suke zuwa aiki Saudiyya. Kamar yadda a yanzu haka labari yana ta yawo a kafofin sada zumunta cewa idan suka je aiki ƙasar Saudiyya, lalata ake da su su ringa samun kuɗi. Wa iyazu billah. A yanzu haka wasu da yawa kuma sun bayyana cewa ba haka ba ne ba, suna zuwa ne domin su rufa wa kansu asiri, su samu kuɗin da za su rufa wa kansu asiri. A yanzu haka dai asiri ya tonu dangane da al'amarin da yake faruwa a ƙasar Saudiyya a kan masu zuwa aiki ƙasar Saudiyya. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoto domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da abin da yake faruwa da matan da suke zuwa aiki Saudiyya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu maganganu mabambanta suna ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da irin da halin da matan suke shiga bayan sun je aiki Saudiyya. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ba aiki ne yake kai su irin abubuwan da suke zuwa su yi a ƙasar ta Saudiyya. Sai dai kuma a halin yanzu wani rahoto da muke ta samu a kafofin sada zumunta wanda yake yawo a kan maganar zuwa Saudiyya ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon ka saurara, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance dangane da wannan batun. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
To, akwai aiki a Saudiya ko babu? Shin akwai aikin nan ko ko dai babu aikin nan? Assalamu alaikum jama'a. Na yi ma wani ɗan tambayoyi haka, Bahaushe ne haka, ɗan Najeriya ne, a Bahaushen Sudan. Rayuwar shi gaba ɗaya dai a Sudan ne. Amma irin kakanni da 'yan Najeriya ne da sauransu. So bawan Allah nan ya ba da voice ɗin shi, ya ba da ra'ayin shi akan abubuwan da yake gani a game da ayyuka a nan. Mutane da yawa kun fito kuna ta surutai, zagi, ba irin maganganun da ba a yi ba. So shine abin da zan yi magana a kai kenan. Wani bai taɓa zuwa Saudiya ba ya zo ya yi zagi ko ya ce ƙarya yake, akwai aiki. Wani kuma yana nan Saudiya shi ma ya fito ya ce ƙarya yake, akwai aiki. Wasu kuma sun fito sun ce eh, da gaske aikin nan fa yana wahala. So waɗanda suka fito suka ce aikin nan yana wahala, ba zan yi magana a kanku ba saboda ya nuna cewa kun fahimci ina duniya ta dosa. Wannan shine. So magana na yanzu akan wanda suke Najeriya ne da kuma wanda suke nan a Saudiya. So maganan cewa akwai aiki, kai da kake nan a Saudiya, ya shi wannan bawan Allah ya ce ba aiki na wahala, wanda ni ina tare da shi akan wannan view ɗin. Ya ce aiki na wahala. Ka fahimta, rashin aiki na wahala ko babu ayyuka ba shi yake nuna cewa in mutum ya zo nan ba zai samu abin yi ba. A'a, yana nuna maka cewa ne zai iya yiwuwa ka zo ka ɗan sha wahala, amma za ka iya samun abin yi. Yanzu haka Najeriya, ai aiki babu a Najeriya, wannan duka mun sani. Amma yanzu haka akwai masu samun aikin a Najeriya. So wannan shine maganan. So ya yi magana, kai kana nan Saudiya ka fito ka ce ƙarya ake yi, akwai aiki a Saudiya. So kai yanzu da ka zo ka ce ƙarya ake, akwai aiki a Saudiya, shekaran ka nawa a Saudiya, mutum nawa ka samo ma aiki suka zo Saudiya? Shine tambaya na gare ka na farko. Mutum nawa ka samo mawa ko mutum nawa ka yi ma sanadin aiki a garin nan? Ba maganan mata ake ba, amma kai har da matan ma na haɗa maka. Tun da ka zo, mata mutum nawa ka samo mawa, ko mace ko namiji, ko wani irin aiki suka shigo? Sun kai mutum 10 ko sun kai mutum biyu ko sun kai mutum ɗaya?
Na farko kenan. So in ana maganan aiki, kada ka fito ka ce akwai ko babu, tunda kai baka taɓa fita ma ka nemo ma wani aikin ba. Iyakanka kawai kana zaune ne. Wannan shine na abu na farko. Abu na biyu, kana zaune iyakarka Makka ko iyakarka Madina ko iyakanka Makka, Madina, Riyadh, Jidda. An yi maganan akwai aiki ko babu, bai kamata ka sa baki ba. Waye ne ya isa ya sa baki in ana maganan aiki? Shine mutumin da yana shiga kowane city neman ayyukan nan, wanda baran ɓoye maka ba, mu muna yin su. Ana shiga kowane city ana neman aikin nan daga ko ina a faɗin garin nan. So idan ana yi ma maganan aiki, kai da kake zaune guri ɗaya, kar ka fito ka gaya mana wai a'a akwai ko kuma a'a babu. Mu mun samo mutane aikin nan kuma an duba mutane aikin nan. So abu ne da muke yi, muke magana a kai. Kai da baka yi, kawai kana zaune kana ayyukanka, in an yi magana, don't say anything please. Yawwa, wannan shine. Sannan maganan da ake ba wai cewa aka yi kan mutum ya zo garin nan ba, a'a. Magana ake akan cewa duk wanda zai shigo garin nan ya san cewa fa ba wai da ya shigo garin nan ba ne minti 3n farko ko kwanan shi ukun farko ko satin shi ɗaya gobe zai fara aiki a fara biyan shi salary ba fa. Especially idan ba wai ka samu aikin ba ne kafin ka taho. Wannan shine. Sai kai kuma da kake Najeriya, kana zaune kana da niyyar tahowa garin nan, kaga ana yin videos ko kaga an yi interview, an yi maganan aiki, ana ba da idiyoyi da kuma abubuwan da ke going. Kai baka san me ke going a nan ba, baka kila ma baka taɓa barin Najeriya ba, ko Nijar baka shiga ba, balantana mu maganan ƙasashe na nesa nesa da mu. To ka zo kana maganan cewa ai ƙarya ake yi. To tunda ƙarya ake yi, dan Allah dan Annabi ka sai da gidanku ka taho ka gani ƙarya ake ko ba ƙarya ake ba, ko ka ci bashi ka taho. Wannan abubuwa ana yi ne don a ilmantar da mutanenmu, don mutanenmu su san ina suka dosa. Shine maganan nan. So
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance dangane da wannan batu na abin da yake faruwa da matan da suke zuwa aiki Saudiyya. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu dole mutane da yawa za su yi maganganu dangane da wannan bidiyon da suka saurara. Haka zalika kowa zai iya fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan wannan bidiyo da ya kalla, domin ka san cewa mai sauraro, wasu da yawa sun bayyana cewa wannan ita ce gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasar ta Saudiyya. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa akwai abin da suke ɓoyewa a ƙasar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dai dangane da waɗannan labaran da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.